Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Rana Ɗaya Tak, kashi na 8. Kan Nasir ya kulle, ya rasa me ya kamata ya yi, duk ƙarfin ƙamshin turarensa, amma warin aman giyar ya dusashe shi. Kai tsaye toilet ɗin ɗakin ya shiga ya sakarwa kansa ruwa gaba da baya, ba tare da ya cire komai na jikinsa ba. Ya rasa mai yake ji a zuciyarsa, haushi, baƙin ciki, ɓacin rai ko takaicinsu. Bai taɓa jin tsanar mutum a rayuwarsa ba sai yau. A yau dai kam ya ji ya tsani su Mahfuz, kuma yana ji daga yau alaƙarsu za ta yanke. Zai bi abin da mahaifiyarsa take so, na ya rabu da abota da su ya ci gaba da abota da abokansa na kirki. Tuƙi yake cikin motarsa, zafin da yake ji a ransa na ƙaruwa. Tsamin aman giyar ya addabe shi, yana ji kamar ya cire kayan ya yi wurgi da su. A haka ya isa gida cikin tsananin damuwa da ɓacin rai. Mominsa ya ci karo da ita tana ƙoƙarin fitowa daga ɓangarensa. Ga dukkan alamu nemansa ta je yi bata same shi ba. Da sauri ta sanya dukkan hannayenta biyu ta toshe baki da hancinta, cikin zaro idanu da jin matsanancin faɗuwar gaba. Nasir, tsamin me nake ji na tashi a jikinka kamar na giya? Ita ce mom, ita ce? Ita ce fa kace, me kake nufi sun koya maka sha kai ma? A'a momi, Mahfuz ne ya yi min amai a jikina. Nasir, ka rufa min asiri, ka rabu da waɗannan lalatattun yaran. Wallahi ina jin tsoron wata rana su rinjaye ka. Momi, bar na je na raba jikina da waɗannan kayan tukun. Ta kauce ta bashi hanya ya wuce ciki, ya je ya cire kayan ya sauya wasu. A yau kusan dukkan turarukansa sai da suka ji a jikinsu, sai da ya tabbatar jikinsa ya daina yi masa tsamin giya, sannan ya fito ya samu mominsa, ta yi jigum da hannu biyu tana tagumi. Momi, ni ma daga yau na bar abota da su Mahfuz, zan rabu da su tun da ba za su shiryo ba. Tuntuni na so ka yi hakan Nasir, sam ni ban so ma abotar taku ta yi tsayi haka ba. Na tabbata addu'a ta ce ta yi tasiri, ba ta bari sun rinjaye ka ba, dan shi mugun aboki, kullum burinsa ya gurɓata abokinsa wanda halinsu ba ɗaya ba. Ina mai tabbatar maka da cewa matuƙar aboki ya kasance mara hali mai kyau, to fa babu abin da yake ji a game da abokinsa mai hali na gari, face tsana da jin haushi. Kuma tabbas har kullum bashi da burin da ya wuce, ya ga shi ma ya dawo kamar sa. Saboda haka ƙalubalenka wajen sanin abokan da za ka yi a rayuwa. Abokai suna da matuƙar tasiri a rayuwar mutum. Su suke zama ma'aunin da ake auna halayyar mutum. Don haka Nasir, ina roƙonka da ka guji gurɓatattun abokai, don ko ba su gurɓata ka ba, za su zama wani madubi da mutane za su dinga dubawa suna kallon ka da shi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Nasir ya sauke, yana gaskata maganar mahaifiyar tasa. Sai dai bayan wani lokaci, su Mahfuz suka zo suka bawa Nasir haƙuri tare da neman su ci gaba da abotarsu. Nasir babu yadda ya iya, haka ya yarda ya koma ruwa suka ci gaba da abotarsu, duk da cewa su Mahfuz ɗin ba su canza daga baƙin ƙudurinsu da ke can ƙasan zuciyarsu ba. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da aka yi auren Nasir da Zakiya, wanda a nan su Mahfuz suka so cimma ƙudurinsu, sai dai haƙansu bai cimma ruwa ba. Illa jazawa wata baiwar Allah mummunar ƙaddara da ta sauya mata dukkan ƙaddarorin rayuwarta, wato baiwar Allah Safiya. Ci gaban labari. Rayuwar Safiya a gidan Anti Murja a rayuwa ce mai cike da farin ciki da ‘yanci, kullum cikin kulawa da tarairayar ta ake. Anti Murja ta yi rawar ganin dawowa da Safiya wani kaso na farin cikin da ya yi mata ƙaura tun lokacin da ta gamu da mummunar ƙaddarar fyaɗe. Shi ma kawu Aminu yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin sun kyautata mata rayuwa, musamman a wannan lokaci da take a matsayin mai ɗauke da juna biyu. A ranar da ta cika mako guda cif a gidan, ranar Abbas ya dira gidan da tulin takardunsa, cike da sakaran yau zai yi iyakar bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya samu wasu bayanai daga Safiya. Ko da kuwa bayanan ba za su fito masa da ainihin abin da yake buƙata ba, aƙalla a ce ya samu wasu kalamai daga gare ta. A falon ɗakin saukar baƙi aka sauke shi, Anti Murja da kanta ta hidimta masa wajen gabatar masa da ruwa da lemo da kuma sauran abin taɓawa. Cikin farin ciki ya dinga zuba mata godiya, sannan ya ɗora da tambayar da ke ƙunshi a bakinsa. Wai har yanzu bakin Safiyar bai buɗe ba? Yanayinta ya sauya zuwa yanayin damuwa. Al'amarin Safiya Allah ne kaɗai ya san abin da ke ɓoye cikinsa. Wallahi ko shekaran jiya sai da muka sake komawa asibiti, aka sake yi mata hotuna a bakin da sauran gwaje-gwaje, kuma dai labarin maimaita kansa ya yi, wato dai lafiyar bakinta ƙalau. Anya babu shafar aljani cikin lamarin nan? Ina gafa ya kamata a fara neman taimakon malaman addini ko za a dace. Abbas ya ce yana ƙoƙarin buɗe wani fayil.
Wallahi mun yi wannan shawarar da mai gidana Abban Hanif yau, kuma ya tabbatar min zai je gurin wani malami ya ji ko za a dace. To masha Allah, ki turo min ita yanzu don Allah. Yau kam insha Allahu sai na samu bayanai daga gare ta, ko ta hanyar yin rubutu ne. Ta amsa da cewa Allah ya sa a dace, Allah ya sa ta baka haɗin kai. Ni ma hanyar da nake magana da ita kenan, komai sai dai ta rubuta min. Sannan ta fice. Jim kaɗan aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Taku biyu ta ƙara daga bakin ƙofar ta ja burki ta tsaya. Idanu ya zuba mata cikin nazartar yanayinta. Ta ɗan rame kuma ta yi duhu. Sai dai ramar tata ta taimaka wajen ƙara fito mata da dogon hancinta. Ya fito fetal kamar shimfiɗaɗɗiyar kwalta. Idanuwanta ma sun fito kaɗan. Sai dai duk wanda zai kalle ta nan take zai amincewa zuciyarsa lallai a cikin damuwa take. Bismillah, ƙaraso mana. Ta ƙara tako biyu zuwa ga kujerar da tafi kusa da ita ta zauna. Sannu Safiya, ya jikin naki? Kai kawai ta ɗaga masa sannan ta sunkuyar da kan. Falon ya ɗauki shiru. Ita kanta na sunkuye a ƙas tana kissima abubuwa cikin ranta, yayin da shi kuma ya zuba mata idanu yana ƙare mata kallo. Abin da yake ji mai kama da magana ɗinsu da yake fisgarsa zuwa gare ta ya fara tasiri. Zuciyarsa ta ci gaba da motsawa, tana so ta taso masa da tsohon tsimin santa da ke dankare a ƙarƙashin zuciyarsa. Doguwar ajiyar zuciya ya yi, wacce har sai da ta ja hankalinta gare shi, ta ɗago kanta da sauri. Karaf idanunsu suka gauraya da juna, ta yi saurin janyewa, saboda wani abu mai shegen kaifi da ta ji ya gitta ta kusa da zuciyarta, sakamakon irin kallon da ta ga yana yi mata. Sai ta ji wani abu mai kama da nadama na saukar mata, na me yasa ma ta ɗaga kan nata har suka haɗa idanu. Gyaran murya ya yi tare da miƙewa tsam ya koma kan kujerar da Safiyar take zaune. Bai bar wata tazara mai nisa a tsakaninsu ba. Wannan ta sa numfashinsu ya soma gauraya da juna, yayin da sautin bugun zuciyarta ya ƙara tsananin gudu, tamkar an ƙure malejin sabuwar mota. Da wata irin murya da shi kansa bai tantance a ina ya samo ta ba, ya ambaci sunanta, tare da ajiye wata zungureriyar farar takarda a sararin tazarar da ke tsakaninsu, sannan ya ɗora kyakkyawan bironsa mai kalar zinare a kan takardar. Safiya, don girman Allah yau ina so ki bani haɗin kai, ki sauƙaƙa min wahalar binciken nan wajen sanar da ni komai da kika san ya faru a wancan lokacin. Ga takarda nan da biro, ki daure ki rubuta min komai kin ji? Yin hakan shine zai taimaka mana mu binciko wanda ya aikata miki wannan aiki don ya girbi abin da ya shuka. Tuni jikinta ya ɗauki rawa, idanunta suka rure da gajimaren hawaye. Kafin wani lokaci, hawayen sun fara ambaliya daga ƙwayoyin idanuwanta, tamkar zubar ruwan sama. Hannayenta biyu ta saka ta rufe fuskarta, tare da sun koyar da kanta ta ci gaba da kuka. Ya yi shiru idanunsa na kallon gadon bayanta, ransa na daɗa jagulewa. Wannan wani irin al'amari ne haka? Me yasa Safiya take son tsawaita masa aikinsa? Tun da ya fara aikin ɗan sanda, bai taɓa cin karo da aiki mara daɗi irin wannan ba. Gashi dai al'amari ne na cikin gida, wanda da farko ya yi tunanin zai yi masa sauƙin magancewa, amma yanzu ya fuskanci zai tauna jar kwakwa cikin wannan al'amarin. Wataƙila ma ya tauna a banza, ba lallai ya ji garɗinta ba. Safiya, ya sake kiran sunanta. Ki daure ki daina kukan nan haka. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin sassauta wa ranki kin haƙura da yawan kukan nan. Abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu kawai abin da ya rage shi ne a bi miki haƙƙinki, a karɓo shi a gurin da ya dace. Karɓi wannan ki share hawayenki. Ya ƙare tare da zaro farin hankici daga aljihunsa ya miƙo mata. Ta ɗago kanta a hankali, amma bata iya karɓar hankicin nasa ba. Gefen mayafinta ta saka tana share hawayen. Safiya, ki fuskance ni nan, kin san ni ɗan uwanki ne. Ko da a ce ban kasance ɗan sanda ba, ina ganin ina da alfarmar da zaki saki jiki ki faɗa min damuwarki don mu taru mu nemo mafita. Balle wannan aikin da ya kasance aikina, wanda ya dace a ce na yi amfani da shi wajen ƙwato miki haƙƙinki. Saboda haka ina so ki nutsu don Allah, ki rubuta min duk abin da kika san ya faru da ke a gurin fatin nan, har wannan lamari ya afku. Ta ɗan motsa kaɗan, alamun kalaman nasa sun shige ta. Ta saka hannu ta ɗauki takarda da biron ta juya gefen damarta ta soma rubutu. Ta ɗauki aƙalla tsawon mintuna 3, sannan ta juyo ta ajiye masa takardar da biron, ta miƙe ta fice a guje. Kallon mamaki ya bi ta da shi. Wai ita Safiya wace iri ce haka? Shi fa ba haka ya so daga gare ta ba. So yayi a ce ta tsaya ta dinga rubuta masa amsar duk tambayar da ya yi mata. Jinjina kai yayi tare da kai dubansa ga takardar, yana jin wani abu mai kama da murna a cikin ransa. Ya ɗauki takardar cike da fatan ganin abin da yake buƙatar gani. Rubutun nata ba wani mai yawa ba ne, ga abin da ta rubuta. Ka yi haƙuri yaya Abbas, ni kaina ban san me ya faru da ni ba, ban ga fuskarsa ba, ban san waye ba, ya yi amfani da ƙarfinsa wajen rufe min idanu da baki Ta yadda ba zan iya sanin ko waye ba, amma ko ma wane ne, na san a halin yanzu yana can yana nadamar abin da ya aikata. A ƙarshe ina neman wata alfarma a gurinka Yaya Abbas, ka daure don girman Allah ka yi min ita. Yaya Abbas, tun da kana da damar da za ka iya rufe kes ɗin nan, ina roƙonka don girman Allah ka daure ka rufe kes ɗin nan ka koma ka ci gaba da aikinka. Shi kuma wanda ya aikata min haka, ka bar shi da hukuncin da duniya za ta yi masa tun kafin ya je kotun ƙoli, inda alƙalin alƙalai zai yanke hukuncin da babu ɗaukaka ƙara. Ya maimaita karanta rubutun ya fi sau shurin masaki, ba don bai fahimci abin da ta rubuta ba, a'a, sai don yadda rubutun nata ya zo masa a saɓanin yadda ya zata. Gaba ɗaya ta gama kulle masa kai da kalamanta, jikinsa ya yi sanyi matuƙa. Daidai lokacin Anti Murja ta shigo falon a ɗan rikice. Yallaɓai, lafiya kuwa na ga ƙanwar taka ta fito tana kuka? Bai iya amsa mata ba, takardar hannunsa ya miƙa mata ba tare da ya tanka ba. Ta karɓa ta karanta. Ajiyar numfashi mai nauyi ta sauke bayan ta gama karanta takardar. Oh, ni Murja, wannan wani irin al'amari ne haka? Gaskiya na fara sarewa da lamarin Safiya wallahi. Ni ma ina ganin kawai a haƙura da binciken nan, a bar wa Allah kawai. Ya miƙe yana tattare takardunsa. Abin da za a yi kenan, amma ba wai binciken za a soke baki ɗaya ba. Kawai zan dakatar da binciken ne har zuwa nan da wani lokaci. Shikenan yallaɓai, Allah ya taimaka. Ya amsa da amin tare da karɓar takardar hannun nata ya haɗa cikin sauran takardun wajensa. Sannan ya yi mata sallama tare da bata saƙon tararrashi Safiyan sosai, sannan kuma ta isar mata da saƙonsa na nema mata sauƙin damuwarta a gurin Allah. Bayan tafiyarsa Anti Murja ta iske Safiya a ɗakin da aka sauke ta. Har yanzu kukan take gurzawa sosai. Waje ta nema kusa da Safiyan ta zauna, ta dafa gadon bayanta. Kukan ya isa haka Safiya, na tabbata yanzu kin yi wanda zai samar miki da natsuwar zuciya. To dan Allah ki shiru. Safiya ta ɗago da jage-jagen idanuwanta ta dubi Anti Murja. Sai ta juya ga inda take ajiye biro da takarda ta ɗauko ta soma rubutu, da ta gama ta miƙa wa Anti Murjar. Dan Allah Anti Murja ki taya ni roƙon Yaya Abbas ya janye wannan binciken nasa. Laifi dai ni aka yi wa, kuma na ce na bar wa Allah, ya bar ni in ji da abin da yake damun zuciyata. Yawan tambayoyinsa suna ƙara tayar min da hankali. Abin da Safiyan ta rubuta kenan Anti Murja ta karanta. Ta ɗago tana ninke takardar. Kar ki samu damuwa Safiya. Abbas da bakinsa ya faɗa min ya janye wannan binciken nasa. Don haka yanzu sai ki kwantar da hankalinki, ki sama wa kanki nutsuwa. Kin san ba a son mai juna biyu ta dinga zama cikin damuwa. Babu wanda zai sake taso miki da wancan maganar insha Allahu. Safiya ta jinjina kai alamun ta gamsu da jawaban Anti Murjar. Miƙewa Anti Murja ta yi, bari na haɗo miki Lifton ki ɗan kora. Ta riƙo ta da sauri tana girgiza kai, alamun ba ta buƙatar shi a yanzu. To me kike so na kawo miki yanzu? Nunin Safiyar ta yi da cewa kwanciya take so ta yi. Anti Murja ta yi murmushi ta gyara mata gadon, sannan ta juya ta fita cikin matuƙar tausayin Safiya. Baiwar Allah an haife ta lafiya lafiya, amma wata mummunar ƙaddara ta mayar da ita kurma. ASP Abbas ya koma gida cikin wani irin yanayi da shi kansa ya kasa tantancewa. Ya rasa me yake ji a ransa, hakan kuma shi ya kashe masa kuzarin jikinsa. Ko da ya koma gida ya shimfiɗe akan doguwar kujerar falonsu. Matarsa Amina ta shigo falon ta same shi a kwance, yanayinsa kawai ya tabbatar mata yau ma babu nasara. Abban Arfat, yau ma babu nasara ko? Hannunsa ya sa ya dafe saman goshinsa da ke tsananin sarawa. Kawo min ruwa mai sanyi, ya bata umarni. Tashi ta je ta ɗauko masa ruwan a firiji, ta kawo ta tsiyaya a ƙaramin kofin gilashi ta miƙa masa. Ya ɗan taso da kansa kaɗan ya karɓi ruwan ya sha. Sosai ya ɗan ji sanyi a ransa da raguwar damuwarsa. Umman Arfat, lamarin Safiya Allah ne kaɗai zai iya da shi. Ba wai na kasa aiwatar da aiki na ba ne a kanta kwata-kwata ba. A'a, na dai yanke shawarar dakatar da binciken nata zuwa wani lokaci. Amma duk da haka zan ci gaba da bibiyar lamarin a sirrance. Insha Allahu sai na gano wanda ya yi mata fyaɗe. Allah ya sa a dace. Suka ɗan yi shiru na tsawon wasu ƙananan mintoci. Kana daga bisani ya yunƙura ya tashi zaune. Ina matuƙar tausaya wa Safiya wannan rayuwa da ta tsinci kanta. Babu abin da nake hango mata face yadda rayuwa za ta kasance a nan gaba. Idan abin da ta haifa ya tashi yana tuhumarta akan mahaifinsa. Ina tsananin tausaya mata dalilin rashin sanin amsar da za ta bashi. Amina ta yi saurin dakatar da shi. Ka daina faɗar haka Abban Arfat, insha Allahu hakan ma ba za ta faru ba. Ya zuba mata idanu. A ransa yana jin kamar ya fito ya faɗa mata abin da ke ransa. Sai dai yana matuƙar shakkar sakamakon da hakan zai haifar. Ya san halin matarsa tana da kishi sosai, duk da cewa tana da haƙuri daidai gwargwado, amma ba ta iya ɓoye kishinta a kansa. Kullum ƙoƙarinta ta ga ta tare duk wata hanya Da wata mace ka iya bi ta rinjayi mijinta. Sai dai duk da haka tana da haƙuri kuma tana da kawaici a kan wasu abubuwan. Baya ga haka ma ba ta iya kaucewa duk abin da ya zo mata da shi, ko da kuwa ita hakan bai shiga ranta ba ko kaɗan. Tabbas ya yardar wa kansa tsohuwar soyayyar Safiya da ta daɗe da kwanciya a zuciyarsa yanzu ta tashi da zafinta, kuma ga dukkan alamu za ta jiga tashi fiye da tsammaninsa. Tabbas ya zama dole ya fito ya faɗa wa Amina ƙudurinsa akan Safiya, na son ya aure ta, ya kuma riƙe mata abin da za ta haifa, ya shayar da su ruwan soyayya mai tsada. Ya gyara zama sosai yana fuskantar Aminar, wacce hankalinta ya yi wani guri. Umman Arfat? Ya kira sunanta da wata irin murya mai cike da rauni. Juyowa ta yi da sauri ta dube shi, cikin mamakin jin sauyawar muryarsa lokaci guda. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.